Ga filin nan na jihar Agadez wanda ya shafi abin da ya shafi kokawa, wanda aka ƙawata shi da kuma da kuma wanda kamar ga wasu turaku can da ake gani, za a ga waɗannan turaku, za a ga a nan ne tsakiyar da ake gudanar da abin da ya shafi wannan kokawa. Kuma kokawar an canza mata salo na zamani, wanda da sai an ɗaga ka an buga ka da ƙasa, amma yanzu ko da gwiwar ka ce ta je ƙasa, za a iya cewa an cinye ka, an lashe ka, wanda kuma akwai kyautar kuɗaɗe da yawa da ake badawa. Za mu je a kalli wannan tattaunawa da shi kansa shugaban kokawa na jihar Agadez. Za a ji mai maka tattauna da shi, wanda kuma a daga ciki ne wanda za a ji shin ya kokawa take a jihar Agadez, yaushe ake yin ta, yaushe za a yi abin da ya shafi dukkanin wasu abubuwa, wanda dai ga shi nan a je a kalli yadda muka wannan tattauna da shi kenan.
Shi ita kokowar gargajiya, abin da muka sani ita dai farkonta daga wasan nangi tabastaka, daga tabastaka abokan wasa masu kama juna shara, kamar ɗan mace da ɗan namiji suke kama juna shara. Daga haka nan ne har ta koma yau da gobe, yau da gobe, har ta koma kowa yana jin ƙarfi, sai kamar da kaka an ci hatsi, da kaka an ci hatsi, sai kowa ya ɗauki ɓantare, kowa ya ɗauki walkin shi, akwai ɓantare akwai walki da, sai kowa saɓa a tayi wannan gari. In aka zo a cikin gari, kowanne zai bi gida gida, wani ya ajiye walkin shi a nan, wani ya ajiye ɓantaren shi a nan. Sai da maraice da mai gundo su an yi sallah, sai a hudda wannan wasa na kokowa. Ba kuɗi ake bada ba, kawai kowa ƙarfi ne yake nunawa da murna da Allah gwada musu kaka lahiya, an samu abinci, an yi abinci mai kyau. To sai daman kowacce yarinya aka sauka gidanta za ta yi abinci ta kawo ga nan dandali. Daman duk dandali al'adu dai wanda ake yi na mutane a dandali, ana yin masallaci kuma a yi adada, a yi runwa babba adada. To in baƙo zo nan yake sauka. Kuma in lokacin abinci yayi, ko baƙo ko su 'yan kokowa ko baƙo ne mai tahiya, duka mutanen gari ne ake haɗuwa kowa ka abinci a ci a nan. Lokacin da ake wannan kokowa babu harkar nasaru ce, lokacin da akwai jan nasara, akwai jan nasara a cikin tahiyar. Bayan kauce jan nasara, 'yan Nijar, masu 'yan Nijar su suka suna iko Nijar, su suka fiddo kokowa 1975, aka yi ta a birnin Tawa, aka fara kokowa takobi. Don a haɗa zumunci na 'yan ƙasa, a haɗa 'yan uwa, kowa ya san kowa, na Difa ya san na Tilaberi, na Tilaberi ya san na Agadez, na Agadez ya san na Maraɗi. Muharin General Seyni Kountché ya huddo wannan kokowa, aka yi ta a Tawa. Shi ka san ka faɗi abin da ka sani, ka faɗi abin da baka sani ba. Ni dai sani na lokacin nan Agadez ta yi, an yi Agadez ta yi kokowa wani shekarar. Wanda suka kokowa a lokacin nan mutum ɗaya na sani har yanzu yana tare da mu, yana nan Ƙaura Masoyi, shi ya wakilci Agadez.
To.
Agadez ta ci takobi uku, ta yi ɗan galadima, kuma an yi coupe na ORTN wanda sunan shi shine a liƙe na jikin hilin kokowa ga Abubakar Jibbo.
Shi aka saka wa sunan.
Eh, wanda ya ci coupe na ORTN 88. Abubakar Jibbo shi ya ci coupe na ORTN. Shekarar nan ba a yi, an yi, shekarar nan ba a yi kokowa ba. Eh, shi in pardon, na ce 88, 91 kai, 1991. Ya ci takobi na, ya ci coupe na IMN. Don 88 ba a yi ba, sai 89 aka yi a nan. 89 aka yi a nan, kuma 90 aka yi a Dosso, 91 ni ba ni nan, ba ni tare da 'yan kokowa, lokacin ina Alger aka yi wannan coupe kin, shi ya ci coupe kin nan gaban langa-langa, wanda aka yi 1991, shi ya ci coupe kin nan gaban langa-langa. Eh, ta yi nasara takobi uku, ta yi ɗan galadima guda, an yi coupe na ƙasa na ORTN, Agadez ta ci. To, ni dai yanzu ina shugabanci shekara ta 20. 2004, 2020 da 2004 na fara. 2004 na fara jagoranci. Yanzu muna nan muna shiri. Yanzu in Allah sa damuna ga hankali ya kwanta, aka ci abinci, muna fata Ubangiji Allah sa a damunar da ta sabko, Allah sa ma damuna albarka. Kuma Allah sa ƙasarmu ta samu zaman lafiya. Allah su ba mu zaman lafiya. Ka san yadda zaman lafiya ake yin komi. In babu zaman lafiya, ko an so a yi wani abu, abun bai yiwa.
Na farko kenan. In Allah sa aka ci hatsin ga lahiya kuma ƙasar mu tana zama lahiya, za a yi ta Doso. Da lokaci yayi za mu taya gurin mai martaba Sultan, shine mai jagorancin komi, ba mai wani abu wanda bai sani ba, tun daga shi har baba har marigayi Ibrahim Umaru har zuwa shi Umaru Ibrahim. Duk abin da za mu yi sai mun je mun jaddada mai, mun haɗa mishi, sai nan duk abin da ya bamu ya ce ai shi ne za a yi.
To wannan haka yake. Wannan gidan talabijin na Mahasa daga jihar Kano a Najeriya ya kawo ziyara wannan birni mai ɗimbin tarihi na Agadez.
Ai ba adadi daɗin da muka ji, ai ba adadi. Mutanen jihar Agadez gaba ɗaya da mutanen Nijar suna ma gidan radio talabijin Mahasa wannan, muna mashi godiya, muna mai godiya, kuma muna sa Allah sa ya ƙara ci gaba da ku 'yan jarida. Allah ba ku sa'a, Allah kare ku daga bisa aikin da kuke yi. Muna godiya ƙwarai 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 ƙwarai, ba ƙaramar godiya ba. Muna ma duka da shugabanni da 'yan masu tsari da masu rubutawa da komi da komi, 'yan jarida na gidan radio talabijin na Mahasa, muna ma kowa godiya. Kuma mutanen jihar Agadez gaba ɗaya da mutanen Nijar suna ma wannan gidan radio da talabijin, muna mai godiya ƙwarai ƙwarai.
To a Mama Yasin, ka da muka tattauna da shi, yana magana cewa 'yan wasan su raino Rainansu suke yi.
Haka ake yi. Haka daga mataki mataki. Kuma ka duba wata magana da ya a cikin wannan hira, yake cewa kamar shi Janar Hussaini ne ya ga cewa gaba ɗayan ƙasar Nijar uwayenmu ɗaya ne gabaki ɗaya, ya zo ya haɗe mu guri ɗaya muka dinga yin wannan kokowa. Shi isa ka dinga kallon ta, in an yi ta wannan jihar wata za a dinga yin ta, saboda a zama tsintsiya maɗaukin ka ɗaya gurin samuwa ƙasa ci gaba ta farka haɗa wasanni ta saburka haɗa zumunci tsakanin 'yan ƙasa gabaki ɗaya.
To a ƙarshe cikin sakanni, ya yi magana cewa ai a Najeriya da Nijar da ɗaya suke, musamman na jihar Agadez ma kafin turaye jajayen nasara su raba, a zumunci ne mai ƙarfi. Kusan yake magana irin godiya da yake wannan gidan talabijin da ya tattaki wajen kilomita 1000 ya je tattauna da su, yake magana ba su taɓa mantawa da wannan abu ba. Ya kai ganin wannan kira da ya?
Haka gaskiya zaka iya cewa dama in aka ce Nijar zaka iya cewa Najeriya, kamar duk uwayenmu ɗaya ne. Duba da Turawan mulkin mallaka su ne suka zo suka raba ta ɗaya, amma har yanzu aka dinga kallon cewa yanzu ɗan arewacin Najeriya in ya tashi ya tafi irin jihohi irin su Rivers, ko ya tashi ya tafi irin jihohi irin su Agadas ta ƙasar Nijar, sai ya fi jin kwanciyar hankalin ya shiga Agadas akan jihohi irin ta su Rivers, saboda kana kallon cewa kamar ka zo gurin 'yan uwanka.
To Mama Yasin, anan dakatar da kai masu kallon mu laifin.